Ya aka yi na san wannan ƙarin hasken game da wannan aikin? Jiyan nan na yi aikin. Jiyan nan na yi aikin. Kuma daga jiyan zuwa yau na dinga ganin waɗannan alamomin ijabar aikin ƙari akan wanda aka faɗa. So kaga idan alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Ina cike da farin ciki, ina tafe da wani sirri wanda duk wanda zai ɗauke shi ya ɗauke shi da ƙwarin gwiwa da confidence sosai da sosai. Abinda za a faɗa kai tsaye haka abin yake, kuma mutum in ya jarraba shi ma zai gani. Wato aslan aikin ana yin sa ne don ƙuntatawa maƙiya, don gasa musu aya. Kaɗan in suka takura maka, suka matsa maka, in kai aikin zaka sa su a masifa. Albarkacin aikin za su shiga musiba, za su shiga damuwa, su shiga takura. Kai dama aikin ba ca kai kayi don wane ya shiga masifa ko a'a, ca kai maƙiyanka. To kai waye ce su ƙi ka? Ai ba kai kace su ƙi ka ba. So kuma kawai dan kai ne sarkin son zaman lafiya sai ka zauna ai ta cutar ka, ai ta lalata maka abubuwa. Kuma ƙara gurin Allah ka kai ba gurin wani ba. Da aikin kai tawassuli kan duk wanda yake zama ma matsala da ƙalubale a cikin rayuwa, shi Allah ya san shi, Allah ya maka maganinsa. To zaka ga maƙiya suna ta zuba, zaka ga maƙiya suna ta ɗanɗana kuɗarsu asalan dan haka ake aikin. To amma aikin ashe ya fi gaban haka. Ashe idan kai aikin kuma, wato duk wani mugun abu da ya daƙile maka wani ci gaban ka, sai ka ga aikin nan in ka maida hankali a kansa da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ka ga yana kakkawan ma da wannan abubuwan da suka daƙile maka wani abu na ci gaban ka. Misali, wasu mutane da kake hulɗa da su, kake jin daɗin hulɗa da su, kake samun alkhairi, suka yanke ɗif suka daina neman ka, so sai kaga kuma Allah ya dawo maka da su. Ko kuma wasu harkoki da aka ƙulla za a yi, kana jiran kawai a zo a fara, sai ka ji ɗif shiru ka rasa dalili, sai ka ga kawai waɗannan mutanen suna neman ka akan wannan abu. To wani sai ce, to ala gafarta malam, ya aka yi ka san wannan, tunda ka ce aikin asalan ana yin sa ne don ƙuntatawa maƙiya da mai da martani ga maƙiya masu jifan ka, masu maka sharri, ya aka kuma kasancewa aikin yana da waɗannan ijabobin? To ku biyo ni in gaya muku ta inda na sani. Yanzu bara in gaya muku sirrin yadda ake yin sa. Sirrin yadda ake yin sa, sirrin Suratu Yasin ne. Suratu Yasin tana da ayar ijaba a ƙarshe, wato dama ayar 82 ce, adadin kun kun ko kafun 20, nunun 50, 80 kenan. So amma dai ayan 82 ne. Abinda nake so in ce ba wannan nake so in faɗa ba. Abinda nake so in faɗa shine ita kun fayakun ɗin harafanta 7 ne, kuma ita ce sirrin tasarrufi na Ubangiji. Duk abinda Allah ya nufa kawai zai ce abin ya zama sai ya zama. Shine ita kalmar kun fayakun ɗin, kalimatul lahi ake ce mata. To ita wannan kalimatul lahi in ka irga harafanta zaka ga 7 ne, kafun, nunun, fa'un, ya'un, kafun, wawun, nunun, zaka ga sun cika guda 7. To in ka duba cikin Yasin zaka ga wasu kalmomi mubin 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 ƙwaya 7 a cikin suratu Yasin, wanda malamai suke ce musu rijiyar Yasin. To ka lura wannan mubin mubin ɗin guda 7, in zaka karanta wannan Yasin ɗin, Yasin ɗin ƙafa ɗaya zaka karanta ta, amma duk mubin ɗin nan ka tsaya, in ka tsaya sai ka karanta alam tara kaifa ƙafa 21. Wane mutum? Alam tara kaifa ƙafa 21, haka zaka yi ka gama aikin. To ya aka yi na san wannan ƙarin hasken game da wannan aikin? Jiyan nan na yi aikin. Jiyan nan na yi aikin. Kuma daga jiyan zuwa yau na dinga ganin waɗannan alamomin ijabar aikin ƙari akan wanda aka faɗa. So kaga idan wani ne ya ga aikin jiya, ya ga wannan ijabar, sai ya ƙum da bakinsa. To amma mu ma ɗin ba daga mu ba ne, daga Allah ne tabaraka wa ta'ala. Eh, daga Allah ne. Da haka gashi nan a riƙa kyauta, Mutum ya je ya buga ya ga abin da na faɗa da ma abin da ban faɗa ba zai gani a cikin wannan aikin. Allah ya datar da mu da ijaba mu. Assalam.